Saboda haka mun yi rashi na Salihu Tafawa Balewa da waɗansu matasa, ko ni yaro ma je kada farjan kai, ana kiransa Jalo, Ibrahim Jalo, da dai sauransu sauransu, wanda dukkansu an musu kyakkyawan yabo, an musu kyakkyawan yabo ga riƙe addini da tsayawa kan gaskiya da amana. Alhamdulillahi, Tafawa Balewa dai aikin da ya rige mana ba kowa ya sani ba. Kwanan nan muke magana ba da daɗewa ba. Duk wa'azin da ake ranar Juma'a, Tafawa Balewa da ɗaya malami a cikin malamin da muke tare da sunan, ina ji muna tare da shi watakila a nan, tunda shi yana duniya, kar a faɗa a ce an wasa shi. Malamai biyun nan su ne farkon zuwa wa'azin dare. In wani ya zo ma a taimaka, in bai zo ma a gama wa'azi a tashi. Saboda haka sai mu gode wa Allah subhanahu wa ta'ala, mu duba mu ga shi Tafawa ba ɗan nan ba ne, karatu ne ya zo. Da ya yi karatu, maimako ya koma garinsu ya karantar da mutanen garinsu, sai Allah ya umarce shi ya zauna a nan, ya ba mu shi da kyauta daga Allah, ya mana aiki. Ko muka aiki da shi wanda kowa ya zauna lafiya da shi. A Nasarawa yake, Juma'a kullum a nan yake. Ga juma'o'i da yawa an buɗe, tafsiri ake, akwai shi a can anguwarsu, amma nan yake da'iman. Duk abin da ake a nan tare da Salihu Tafawa Balewa aka yi. Ko da yake yawanci ana ce masa Salisu, Salihu ne, Salihu Tafawa Balewa. Saboda haka sai muka zama mu ne danginsa, yan uwa. Gyatumarsa ce ta rasu, ya je ta'aziyya. Kafin ta rasu, babban ɗansa ya rasu, barayi suka kashe shi. Ma watanni ne kaɗan. Sun shiga gidan makwabta, makwabcinsa ya fito, suka harbe shi ya mutu. Daga baya ma ko kawunsa ne akwai wanda ya rasu. Sannan jatumar ta rasu, ya je ma yana ta'aziyya, yana duba ciwon kenan, sai ya rasu a wurin. Lokacin da aka binne ta, ya ce musu, kusa da mahaifiyarmu nan, dalla ko wani ya riga ni, ku bar mini wurin. In Allah ya sa na mutu a nan ko inda dai ya kamata, ina so a binne ni kusa da ita. Ta sai ya zama ba ma wanda ya riga shi. Ya saboda haka sai mu masa kyakkyawan zato, wanda ma ba irinsa ba ma shari'a ta umarce mu masa kyakkyawan zato, balle irinsa. Allah baya son cicigi tsakaninsa da bayinsa. Duk abin da kake yi, idan wani musulmi wanda yake kalmar shahada ya mutu, karka ce ya mutu ya bunu. Allah zai gwale ka, ya ce maka to bai bonu ba, rahamata ta fi sabon da yake mini, haƙurina ya fi azabar da za a masa, na yafe masa. Ba a gwalewa. Duk wanda ya mutu kan kalmar shahada, ka masa kyakkyawar zato, Allah yana iya yafe masa. Allah baya so ka yabi kanka, ka gina kanka, ka ga wani shine ba shi ba. Zamani.